Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha. Ni za ki kawo wannan shashancin a nan gidan? Yayarki ta gaya min komai. Yanzu kamar ki har kin san ki je gidan wani malami? Wai har malamin ya gaya miki ce wai kwana 5 rage ki mutu? So kuwa kawai mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Akwai wanda ya san ranar da zai mutum ba in ba Allah ba? Allah ne kadai ya san ranar da wani bawansa zai mutu. Shi kansa malamin da ya gaya miki zaki mutu bai san ranar da zai mutu ba. Sha sha sha. Ke kuma kika yadda? Ki zo ki ta ɓacin rai har kina duk kin bikin rame, ni ban sani ba. Ni za ki ga za ki kawo wannan? A ina malamin yake ne? Wane malami ne?
Sunansa malamin mata.
Ye? Malamin mata?
Me kankat ake ce masa.
Ai kuwa yau za a yi kankat. Yau sai na je na gan shi. Yau ta ƙare masa.
Sai dai a tambaye
Kuma kana ji na baba? Da yake munafuka ce, da zarar ta ga ka fita sai ga ta yi sunkuyi da kai, tana sumi sumi, tana koke koke. Ashe ka ji abin da ta je ta aikata.
Shi yasa na ga yarinya tana ta ramewa. Tana ta ramewa, ashe sai bana nan shegantakar tata take tashi. Duk abin da take ban taɓa sani ba. To ta ƙare daga yau. Kin san inda yake ko?
Na sani.
To za ki kai ni. Yanzu zan je daga yayanki, za mu je mu gan shi. In Allah ya yarda yau za a yi ta ta ƙare. Abin da nake so da ke, ku shirya, mu muna waje muna jiran ku. Yau fa sai an nuna min malamin.
To baba.
Mu je, ku fito ku same mu.
To baba.
Salamu alaikum. Nan ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu, wane ne? A'a.
Baƙi kai. Ka yi baƙi.
Baki kuma daga ina?
Baƙi daga inda baka sani ba.
To, in da abun ku bana ganin maza, mata nake gani.
Kai kai kai, dakata, kan kai mazancen banza. Ka gane wannan yarinya?
Wani abu ne ya faru?
Wannan yarinyar ta zo wurinka kwanan baya.
Yawwa.
Yanzu kai har ka isa ka gaya wani ranar da zai mutu? Ka isa ka gaya wani ranar da zai mutu? Ashe za ka san ranar da kai ma za ka mutu kenan. In dai har za ka gaya wani.
Da Allah saurara mana.
Ka gaya wani.
Da Allah saurara da zan yi magana da kai dattijo. Da kake yin wannan maganar, ai hasashe ƙasa ce ta gaya mana wannan abu. Ba mu da masaniya akan komai. Idan muka daki ƙasa sai ta ba mu bayani. Kuma da kake yin wannan maganar, mu raina mu aka yi ne? Masu hasashe da suke cewa yau za a yi gajimare a gari kaza, gobe za a yi hazo-hazo, gobe za a yi abu kaza. Su baka ƙaryata su ba sai ni?
Ƙasar banza, ƙasar wofi.
Ka zagi ƙasa?
Shekara ta na kai 70 da wani abu a duniya. Kai za ka gaya min wai ƙasa, ƙasar banza, ƙasar wofi, sha sha sha, maƙaryaci.
Wallahi na ɗauka dattijan mutunci ne kai, amma tun da ka nuna min rashin mutunci, wallahi ni ma sai na buɗe baki na yi magana, ina da bakin magana ni ma ai.
Tarkacen banza da kai.
Wannan ne tarkacen.
Baba, ka ga wannan mutumin da kake ganin sa? Kaf nashiyan nan babu matan da bai batar ba. Wasu matan da basu gane ba, shi da diya yanzu gaba ɗaya sa sun kauce hanya.
Wallahi kai ne ɓatacce. Wannan kai wa yaron nan naka magana fa.
Wallahi in na fusata ba zai gama lafiya ba.
Yau kamar wannan yarinya mai ta sani. Ai irinsa irinsa yake batarwa da kuma jahilai. Malamin arziki, malamin kirki, ka gan shi da wannan tarkacen rakacen. Kai ka ce wannan malami ne ba boka ba ne?
To zo ka taɓa ka gani in za ka kai gobe.
Kar ka jawa kanka abin da zan ɓata maka yanzu. Kar ka jawa kanka abin da zan ɓata ma.
Baba, in kai akwai waya ta ce ta ɗauka ta baka.
Ƙwarai kuwa.
Ka fito da ita.
Ƙwarai kuwa.
Wayar yarinya ni ne amfani da ita? Wayar yarinya ba ni ne amfani da ita ba. Da ta kawo ruhanai ne suka saɓe ta suka tafi da ita.
Kaga baba, kaga. Kake gani ba kaga ba komai ba ne ba. Komai kaga ne kawai. Ya ga
Dan Allah dan Annabi ka ƙara tsallakowa nan ka gani idan baka zama gurgu ba yau. Dan girman iyayenka ka tsallako. Baba, ka ne wa Allah. Turo min ɗanka ya zo ya tsallaka nan gun.
Kai, kai, yaro, yaro, tsaya.
Idan ba sai ka san Allah ɗan nan naka in ya tsallako nan wallahi sai kaga ya koma haka. Jijjiga zai fara yi alƙur'an ko i zama shagiɗi ya tsallako don Allah.
Shi wannan yaro yanzu asirinsa ya tonu, duk abin da zai iya yi na hauka na shashanci zai iya yinsa yanzu. Ni kuwa idan ka ce za ka yi min wannan shashancin zan tattaka ka a nan wurin. Wannan yaro an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Ka yi a kansa, amma ni in ka ce za ka yi min, ni zan tattaka ka in wulaƙanta ka in nuna mana ka kai ba kowa ba ne.
Kuma ka fito mana da wayan nan, kuma wallahi idan baka fito mana da hukuma za mu haɗa ka wallahi.
Dan Allah dan Annabi, karewar ƙara, dan Allah ku fara kai ni ihu tukuna yau. In kuka kai ni ihu daga nan in kuka ga abu a ɗauki mataki ba sai ku tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ku kai koke na.
Kar ka cika baki yaro.
Ka ƙyale hi baba, zo mu tafi, mu je gida.
Hukuma ta fi ƙarfin wasa.
Ka ƙyale hi baba, nace maka mu tafi gida.
Yau me za a yi min ne ni ne dai wai? Ba fa yadda za a yi da ni wallahi ta hasadar da ake min wallahi haka za a haƙura a ƙyale ni.
Daga yau Ba za ka kuma yi wani ba.
mu je.
In amsa kiran dan Allah dan Annabi ku je ku gaya wa duk wanda za ku je ku gaya wa.
Da hauka ake naɗe ta.
Baba, mu tafi.
Mu haɗa a can gaba.
Na gaya maka kawai tsibbu yake yi.
Mu je, mu je.
In ba tsibbu ba me kake yi?
Mu haɗa a gaba za ka za ka ji kira.
Duk wanda za ka gaya Ka ce duk wanda za ka gaya
Kai, kai, ka saurari kira.
To na ji. Uban da raini da rashin ganin daraja da ba kwa yi tamu, za ka je ka gaya wa likita ya baka kuɗin ka ne marar lafiya bai samu lafiya ba ko dan an raina mu. Wallahi ba za ku ga daidai ba. Kuma tun daga nan za ku fara ganin rashin daidai kafin ku je gida ran kowa sai ya ɓaci. Wannan su haulaka yalhakuna sura. Fahamal li rabbika an takuna ila bakan. Min yawma maudika ra'ikan masarura. Hayya mana! Hayya mana! Ba zugun. Ba da zugun. Kulli yawmul maqabuli. Fata fata. Fata fata.
Kin ce mu haɗu a nan kuma kin yi shiru.
Wallahi ƙawata wani abu ne ke damuna.
Me ke faruwa?
Kuma kin san dai ba zai wuce wannan maganan aikin da aka cire ni ba.
Ca. Ƙawata ko ni na ji takaici cire ki da aka yi ne. To amma baki ɗauki wani mataki a kai ba?
Kin san dama na gaya miki akwai malamin da na sa ya min aiki akan abu. Na ɗauki kuɗi 800,000 na bashi akan yayi min aikin wannan fim ɗin nan saboda in samu in ci wannan audition ɗin. Ya karɓa kuɗin nan ya ce zai min aiki, amma wallahi ga baki ɗaya in gaya miki ashe damfara ne gaba ɗaya ma shi yasa na faɗa a wannan aikin ban ma samu aikin ba.
Ƙawata har 800,000? Amma ƙawata kina da kawa kamar ni 'yar sanda? Har kika bari aka yi miki haka?
Kin san malaman ne balantana irin wa'annan bokaye bokayen ne ka je ka ce za ka kai ƙarar shi ko kuma wani abu ya zo ya maka mugun abu.
Ba wani ba za a yi haka ba. Yanzu zaki tashi kin ina dai fatan kin san gidan malamin. Tashiwa zaki yi mu biya ta office na ɗauki abokan aiki na mu tafi gidansa.
Ƙawata kina ganin ba wani matsala?
A'a ba wani damuwa, ba wani damuwa. Ke kam ki yarda da ni ki tashi mu je.
Malam, ka san duk abin da za ka yi da ɗan adam, ka ba shi damarsa tukunna, ka ga gudun ruwansa. Abin da ya kama ƙofar gidanka, Mun zo ne mu faɗa maka abu cikin maslaha. In ka bi wannan abin cikin maslaha, ka ɗauki abinmu ka bamu kuɗaɗe da muka nema a gurinka, shikenan magana ta riga ta ƙare. In kuma baka ba abin ta maslaha ba, mu mun san ta inda za mu biyo ma, za mu haɗa ka da alƙali, za mu kai ƙara.
Kamar yaya shari'a za ta raba mu da ku ne? Wannan wani irin bayani kake min ne? Wallahi ku ji tsoron Allah. Kai kuwa ba kamar ikai kama. Kai ganin ka ba alkhairi ba ne wallahi.
Malam, ka san dai cewar na zo na kawo maka kuɗaɗe ko?
To.
Yawwa, kuma ina da shaidu na takaddun da duk kuɗin da na lissafa na baka. Don haka ka san na baka. To su muke buƙata, kuma mun yi maka magana a wancan lokacin, mun bi ka ta lalima. Banda fa ina da dannar zuciyar Alhaji, da tuni wani zancen ake fa ba wannan ba.
To.
Tunda na kawo maka kuɗin, ka taɓa bani ko kwandala?
Aushi yasa da ban ɗauki ko sisi na baka ba kake mun bita da kulli, kuke kewaye ni da sharri ta ko ina. Gabar da yamma, kudu da arewa ake bi na da sharri dan baka ci komai ba, shi yasa kake min wannan maganar kome.
Ba wannan ba ne ba, malam.
To ni ma zan muku magana ta ƙarshe, ku saurare ni in gaya muku. Wannan rabul, kalle ni da kyau ka gani. Ban fito ba sai da na shirya. Tun da ka ga na zo na sa wa'annan abubuwan, kai ma ka riga ka san wallahi sai da na shirya na fito. Kuma barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba, yau ka san shi. Ba tunƙaho ku kai ni ƙara kotu ba, a je a yaɗa na ana surutu, shi ne dai biyan buƙatar ku ko? To ni kuma wallahi zan yi maganar da kai da kanka wallahi baka isa ka fito daga gidanka kai yawo ba. Ka san dai ai sai da ka binne jaki da ransa ko? Da kai da wannan kuka haɗa kai ko? Wannan ka turo min muka binne jaki da rai, ka san an yi a garin nan? Ka san an yi? Sannan kuma ka san sai da na hana ka kai sallar la'asar? Ka san an yi? Kuma ai ka san akwai lokacin da na kulla nama ya zo ya karɓa ije ya kai maka, na ba da garin magani na ce ka ci tsakar dare ƙarfe 4 dare, ka san an yi? Ka san akwai turare da na sa ka yi a cikin gidanka da daddare har ka ce matarka ta gani, ka san an yi? To wannan nama da ka ci, ka ci naman biri.
Eh?
Eh.
Biri?
Kwarai kuwa. Ba amai ba, ko me za ka yi, alƙur'an ka ci naman biri.
Ai malam, duk kai ka sa shi yayi wannan abu.
To akan neman me? Akan neman duniya ko? Kuma in kun ƙaryata ni, da kun san za ku ƙaryata ni, kuka ƙi zuwa ku yi addu'ar da kanku, kuka taho kuka rungumo kuɗi kuka bani. Kuma in ba kun sharar masallaci ba, wallahi za ku yi ta gidan giya. To ai kuɗin al'umma ne.
Amma ka cuce ni. Wala kai ba malamin arziki ba ne. Allah ya isa tsakanina da kai.
Kuma ka tafi yanzu kan dare ima ka je ka kai ni ƙara.
Biri ya sa na ci.
Eh. In kuma ƙarar bai muku ba, sai ku kai ni ihu. Ina da bakin magana da zan shiga gidan rediyo ni ma in yi bayani wanda zan kare kaina in Allah ya yarda.
Kai ba yadda zan gida kai sani, kai ka haɗa ni da wannan annabi mu malamin. A malamai kan ban ga mara mutunci mara imani irin wannan malamin ba. Kuma na gano ba malami ba ne a irin ayyukan da yake sani. Har sallah ya hana ni. Boka ne kai, boka ne kai, ba malami ba ne kai. Bari in gaya maka wani magana malam, wannan kayan naka idan ban yi watsa watsa da su, idan ban damula su ba, kayan iska, kayan ƙarya, kayan kayan kwaram dama, kayan ƙarya banza, kayan tasha, ko in watsa fetur in sa musu wuta.
To dan Allah tsallaka nan ka gani in zaka kai magariba.
Wallahi baka isa ba, wallahi da ni za a yi magariba. Duk faɗai magana da aka gaya min yanzu ƙarya ce, boka maƙaryaci ne, kai maƙaryaci ne.
Honorable, mutanen mu za mu turo, ai mu mun fi ƙarfin mu yi da kanmu. Mutanen mu za mu turo.
Akwai wanda ya isa ya wulaƙanta ni sai dai Allah. Ku je ku yi abin da za ku.
Mu muna can a zaune, za mu turo su yi maka.
Dan Allah dan Annabi ku je ku turo wanda za ku turo. Wallahi mura ne, mura idan ne ku ne. Kuma bari in gaya ma wani abu wanda baka san shi ba. Ka gane shin ni ɗin waye ne ko a banza nake. Ka je daga nan ƙofar Mazugal ko Gwammaja 'yan kosai ko Adakawa ko Tagwayen Gida, ka ce ina ne Arzai, sai ka je ka ji tarihi na. Lafiya kalau muka rabu da mahaifiyata, lafiya kalau muka rabu da mahaifina, suna samun albarka, ba yadda za ku yi da ni.
Honorable, ka ƙyale shi kawai, ai albasa ce bata yi halin ruwa ba.
Kara ƙyale ni, kara ƙyale ni, kara ƙyale ni, kara ƙyale ni.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai
Nan ne gidan.
Eh.
Woman Sajan, ku shiga ku je tare da ita.
Ranke daɗe, aikin gade baya nan ko kya ce sai mun je ina za mu je?
You are under arrest.
Yallaɓai, gashi nan duk inda malam yake ya sani. Yanzu wai da muka shiga ce mun yayi wai malam baya nan, bai san inda ya tafi. Munafikin Allah, babu inda bai sani ba inda malam yake zama. Duk abubuwan da ake kawo tare suke ci da shi.
Yallaɓai, wallahi Allah ka ganta nan, wallahi sai ta fi ni maganinsa.
Ina na fi ka sani? Ina na fi ka sani?
Oga, ƙarya yake, ya sani gidan bokaye ne.
A gida ɗaya kuke, ta ya za a yi ni na fi ka sani? Eh, ta ya za a yi na fi ka sani?
Wallahi yallaɓai, sai ne sati guda ko uku ma ban gan shi ba. Ina can daji ɗaya ba magunguna. Irin su bita da zugu, irin su kaikayi ko ma.
Da Allah malam, rufe mana baki. Officer, sai ka ga abubuwan da a cikin gidan nan da na shiga na wani abubuwan ka gani ma dole ya ɗauki hankalin mu mata mana. Kai, dole wallahi ka fito mana da inda malam yake, wallahi wallahi in baka ba za ka ga abin da za mu maka. Wasu irin abubuwan da ba a san kansa ba kaman gidan aljani.
Gidan namu ne gidan aljanu.
Shut up, my friend. Kai likita ne, ka je ɗebo magunguna?
A daji mana yallaɓai, dole sai da sassaƙe maganin gargajiya yallaɓai. Na rantse da Allah ko wallahi Allah ko yallaɓai.
Shut up, my friend. Sergeant.
Yes, sir.
Arrest him.
Kai mun gardama sai na kakkarya ka. Wuce mu je.
Dan Allah ya mawaya, dan girma Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ya mawaya. Wallahi ya san na tafi, dan Allah Allah. Yallaɓai, dan Allah ya mawaya. To yallaɓai, dan Allah ku yi mawaya mana. Dan Allah ya mawaya. A motar zan tafi.
Hello?
Yawwa, salamu alaikum.
Wai dan Allah me kake nema da ni ne? Na rantse da Allah ba za a sake shi ba. Kuma rashin mutunci yanzu nan muka sa kafa ni da kai wallahi.
To yanzu kina ganin yanzu wannan abin da kika yi shine mafita kenan?
Ashe ban sani ba, kai dama katon boka ne, ban sani ba, macucin mayaudari kawai. Ka zauna ka fake da ayan Ubangiji, ashe kai mayaudari ne?
Wallahi tallahi wannan abin da kika yi ba zai taɓa haifan miki da ɗa mai ido ba. Ina tabbatar miki. To in ban da wulakanci da rashin mutunci, ki shigo min har cikin gida ki zo ki ɗaukan min mutum ki tafi da shi.
Wallahi wallahi da na bi ta shawarar magabata na da ban fara zuwa inda kake ba, amma da yake ban zauna na bi ta tasu ba, gashi yanzu abin da ya faru da ni. Da zuwa na yi sallah na roki Ubangiji na da ya biya min buƙata na.
To da kin san da cewar za ki yi alwala ki yi sallah ki roki Allah subhanahu wa ta'ala i biya miki buƙatar, kuma kika taho guri na.
Aikin naka da ya ja min bakin jini, aikin naka da ya ja min bakin jini, me nake gani in ba bakin jini ba? Ai sai wahala.
To wallahi tallahi zan ji dalilin da yasa ma'aikata za su shigo min har cikin gida su ɗaukan min mutum. Allah zan ji dalili. Tunda a dokar ba haka doka ta ce ba, ai sai an taho da waranti na kotu sannan za a shigo maka cikin gida. Kotu kaɗai ita ce take ba da dama a shiga cikin gidan mutum. Eh, in ke baki sani ba, in baki san doka ba.
Kaga, ni ba wani sulhun da za mu yi tsakanin ni da kai, ba wani batun sulhu wallahi.
To shikenan, mu zuba ni da ke.
Wallahi ba za a sake shi ba sai ka kawo kanka. Idan baka ga kanka ba ya ta zama a wajen kai ma ka zauna inda kake.
To shikenan, idan ma ziga ki ake yi zan ji. Wallahi zan nuna wa yarinyar nan ni kaina ina da hanya a ƙasar nan, ina da manya. Wallahi zan nuna mata. Ni da nake da IG Muhammadu Abubakar Adamu lafiya. In dai magana ce ta hukumar 'yan sanda, ai shine shugaban su, to zan je in same shi in shaida mar. Wallahi zan ji dalilin da yasa aka zo min cikin gida, aka zo aka ci mutunci na. Idan asibiti ta je aka je aka ba likita kuɗi izo ici, idan ba a samu lafiya ba za a zo a ce ba da kuɗi ko dan an raina ni ne.
Hayya mana!
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Barista, ina sauraron ka. Ya wannan lamari yake, al'amarin nan ya yake tafiya ne? Ya maganar yaron malam? Me kake gani mafita game da yaron malam wajen fitowar sa yi, barista?
To, magana yaron malam, malam abun yarin caɓe. Abun ya kacame domin duk shige da ficen da zan yi, duk shige da ficen da zan yi, wato belin yaron nan ya gagara. To amma saboda na ga yanayi kuma ni duk mai yiwuwa zan yi ta a kanka. Kafin in shawara da kai na cikin hanzari na nemi court order. Saboda hankalinka ya kwanta, saboda kai kai ne komai. Kaga idan na bari suka sake neman ka akan wani abu, ai ni kuma me amfani na? Saboda haka duk mai yiwuwa zan yi, insha Allah. Duk mai yiwuwa zan yi a kanka.
Barista, ai abin da ya sa kaga ina ƙaunar ka barista, dalili guda ɗaya ne.
Ina jin.
Saboda duk shari'ar da ka shige ta, wallahi nasara kake yi. Ba a taɓa yin shari'a da kai an kayar da kai ba. Kuma dima dima dama babu wani abu da nake da buƙata irin in zauna lafiya da ka ganni nan. Wallahi duk abin da zan samu a duniyan nan, in dai ba zaman lafiya, wallahi ba na son sa.
Malam, kullu zi ni'imatin mahsudu. Dukkan wanda Allah ya masa wata ni'ima, to abin yi wa hasada ne. Ai kar ka damu. Haka za su ganka, haka za su ƙyale ka. Insha Allah.
Yanzu barista, abin da nake so da kai shine ka shiga ka ƙara fita duk yadda za a yi a ba da belin yaron malam.
Ina jin.
Ni kuma duk yadda za a yi ka shiga ka fita ka je ka samo min court order.
In Allah da
Saboda wannan guri da kake ganin sa, da shi nake ci, da shi nake sha, da shi nake sutura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wallahi wannan harkar da nake, wallahi Allah ta tsokane wa mutane ido.
Sosai ma kuwa.
Surutun da ake da a kaina yayi yawa.
Malam, idan ban shiga na fita ba a kanka, me amfanin karatun da nai? Ai ba ni da wani amfani a ta. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Babu komai. Albarkan manzan Allah, babu komai in dai kes ɗinka ne, to wannan kamar an gama. Sai dai malam kuma
Haba barista, ai barin gaya maka wani abu barista.
Eh.
Ai na san maganar.
Gaskiya ne.
Magana ce ta kuɗi. Eh, ai kar ka damu.
To shikenan malam.
Ka tsaya tsayin daka a kai.
In Allah da duk abin da za
Ni dai yaron malam ya fito. In dai yaron malam ya riga ya fito, ni kuma ka je ka tsaya ka shiga abubuwa ka bi matakin shari'a na zauna lafiya, baka da matsala.
Eh. Don Allah da malam ba komai.
Eh, ai barista, na san halinku. Ko uwar kuɗi uban kuɗi da ku da mutum, in dai ba kuɗi sai kaga kes yana haka yana.
Aha. Malam, malam.
Kar ka damu.
To shikenan malam, to shikenan.
Eh, kar ka damu, zan zo in same ka.
In Allah ya da an gama komai.
Eh, ɗebi takalman naka.
Eh, to shikenan, nagode.
Zan zo in same ka.
To shikenan. To shikenan.
To ba komai, na gode.
Malam, a tashi lafiya. Nagode.
Barista, na gode. Allah ya saka da alheri.
To shikenan. Amin, amin, amin.
A'a. Haba. Lauya, lauya, yanzu yanzu nan in dai da kuɗi sai ilauya zance. Wallahi ana kallon wani abun gashi fa. Kai ne fa bakka da gaskiya. Ga mai gaskiyar can. Wallahi sai a murɗe abin. Wata shari'a sai a lahira. Ha? Mana yarinya, ina sauraron ki.
Tafi nake da wata buƙata mai girma.
Haka ne.
Saurayina ne, ina matuƙar son shi.
Kika ce?
Ina matuƙar son shi.
To.
Amma baya so na.
To.
Ko kallo na baya yi.
To.
Yana wulaƙanta ni.
To.
Shi yasa na kawo wannan buƙatar tawa wajen ka saboda na ji an ce aikin ka yana yi.
Haka ne.
Nake a kama min shi har wuya.
Haka ne.
Ko maman shi ya manta da ita.
To.
Sai abin da na ce zai bi.
To shi ke yarinya kenan. Dama kin taɓa zuwa nan ne?
Tance ni.
To shi kenan.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata, malamin mata.
Yarinya, kin ga wannan kahon?
Ce aikinsa kamar yanka
To sai mun tura mar wannan kahon ya caki zuciyarsa.
don farace,
Zai ji duk duniya idan ba ke ya gani ba, ba zai so kowa ba.
Ko wacce ta haife shi ba zai ƙaunace ta ba yadda zai ƙaunace ki. Ai ba ku da matsala.
Masha Allah.
Ba dai halaka ba ce?
Muna tare da ita, malam.
Na gode, ke ma halakakkiyar ce?
Ai in dai da biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba.
Na gode, ke kika ce me ma sunan naki?
Janna.
Janna. Janna. Janna. Yarinya, kin ga wannan layar? Ita za ki ɗaura ta a cikin goshinki. Ki tafi.
To.
Idan kina tafiya, kowaye ya yi miki magana kada ki amsa.
To.
Ko da mahaifinki ne yi miki magana, to ki masa shiru.
To.
Domin idan kika amsa wa mahaifinki in yi miki magana, ko kuma in ba shi ba duk wanda yi miki magana, to wallahi ina kyautata zaton cewar mutum zai ta binki bi ta zaizai kenan wannan abu da kike gani. Ina gaya miki, riƙe nan. Me na ce ki yi da wannan laya?
In ɗaura ta a goshina.
To.
Duk wanda ya min magana, ko da babanmu ne, kar in amsa masa.
Haka ne. Yarinya, za a samu 60,000 a wajenki?
60,000?
Eh.
Malam, sai dai idan na dawo.
Wallahi irin aikin da bana so kenan, aikin bashi.
Haƙuri za ka yi, idan na dawo fiye da hakan ma za a iya
To da haƙuri ta mutu, sadakan nawa kika kawo min?
Haƙuri za ka yi, malam.
To yanzu za ki tafi gurin likita ne za a yi operation a ce a'a za a kawo kuɗin daga baya ko kuma mu raini ne?
A'a, ko ai duk muna tare da ku.
Don ana tare da ni kuma ba na samun ko ɗari. Wa'annan duk kayayyakin da kika ƙirƙiro su ne.
Malam, ka jira dai in dawo ɗin. Idan na dawo komai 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 za ka samu.
Adamawa, Sokoto, Yola, Malam Madori, Kaciya, Dutsen Wai, Fambeguwa, Zuntu, Fantami, Usaini Sule Ƙoƙi, Ibrahim Mandawari, Shehu Kano, Isa Bello Ja, Sani Dan Jarawa, Ali Nuhu Rangaji, Baban Hayati San Fim, Adam A. Zango ɗaukar ziga, Falalu Ɗorayi San Directing, Momo Buɗe Kemis, Hafizu Bello Bin Mai Shadda, Ri Ri Zi Zazu, Baba Ƙarami San Mukami, a raba kuɗi banda shi surutu a gidan rediyo Zai Zaituna, Ibrahim Mai Shakku zaman Abuja kin Kano, Aminu Saira Sosa Ƙeya, Naziru Gwaninta.
Yawwa.
To tashi ki ji.
To malam.
Tashi ki ji.
Godiya nake.
Ba ko Allah shine abun godiya.
Allah ƙara lafiya.
Ha? والناس حولك يلهكون سهورا فهمل لربك أن تكون إلى بكن من يوم مودك راهكا مسرورا.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai
Algafata malam.
Ranka ya daɗe. Ai ina ciki aka ce min na yi bako, na ce to bari in zo.
Allah sarki.
Allah isa da yi lafiya dai ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kuma ina so zan ƙara ba da haƙuri in wani abu ne na da wannan da yake mata aka fi gani, ba dai wata matsalar ba ce ko?
Wannan ba wata matsala ba ce.
To.
Ni Ni ya kamata dama in taso in same ka.
Haka ne.
Eh, tattakin ya zama dole.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
To madalla.
Eh, wato ina da wani dan uwana.
Haka ne.
To Allah da ikonsa sai ya faɗi ya mutu.
Haka Allah sarki.
Eh, to yana da ya.
Ya kwa. Eh.
Ita kuma sai ta auri wani mai kuɗi. Surgumin mai kuɗi ne.
Allah sarki.
Allah da ikonsa shi ma sai ya kwanta dama.
Allah da hikima ike.
Ya faɗi ya mutu.
Allah sarki.
To kuma sai ya zama na bazawara ce yanzu.
To.
Kuma tana son za ta yi aure.
Haka ne.
To shine ta ga babu wanda ya kwanta mata a sararin subhana idan ba kai ba.
To fa.
Eh, ina jin ta taɓa zuwa gurin ka ma aiko.
Ai da yake ka san ni din a kulle yaumin wallahi waɗanda nake gani ba kirguwa za su yi ba.
Allahu akbar kabiran. Ta gigice ta ɗumauce.
Allah sarki.
Ta ce kai kawai take so ta aura a duk sararin subhana.
To ai sai dai kuma ban katsa hanzarinka ba. Wallahi yanzu maganar da nake so in gaya maka ba ni da shirin yanzu auren tukuna saboda abubuwan sun yi min yawa yanzu tukuna. Akwai yan matsaloli.
Kash. Allah sarki. Wannan kar ka samu damuwa.
To.
Ai ita Allah da ikonsa mijinta ya mutu ya bar mata ɗimbin dukiya.
In ka ce?
Ɗimbin dukiya ne mai yawan gaske take da shi.
To.
Na farko dai tana da estate estate daban-daban da mijinta ya gina mata.
Haka ne.
Kuɗin da yake bankinta wanda mijin ya bar mata.
Ehe.
Ita kanta yanzu da muka je kwanakin baya bankin, manajan cha yake cewa to a zo dai kuɗin nan suna ta hawa.
Allah sarki.
Kai da ƙarshe ma ta kai ni har gidan man da mijin ya.
Hada gidan mai?
Gidan mai. Eh, gidan mai ya bar mata sukutum.
To.
Eh, to ka gani kuma tace babu wanda take so sai kai.
Haka ne.
Shine ka ga wannan tattakin.
To.
To kaji.
Ka sha lemu man. Eh, ka sha lemu.
Allah sarki.
Ka sha lemu.
Kai madalla.
Ga ruwa nan ma.
Eh, to a'a kai iko sai.
Bari in buɗe ma mana.
Ba komai ba, ba komai ba komai haba. Eh, Allah da iko nasa.
Tana da gidan mai?
Da gidan mai.
To.
Da gidaje daban-daban. Da kuma kuɗi masu tarin yawa.
To kuma ita ɗin ita sha ta yi alanka ta birni take so.
Kai kaɗai take so duk sararin subhana. To kaji. Hey.
A sha lemu.
To kaji.
To. Daman tana nan?
Tana nan.
To.
Eh, shine ta yi min wannan aiken.
To.
Ta aiko ni.
Ka gaishe ta.
Yawwa.
Eh. Kuma babu wata matsala dai tunda ba zan watsa ma ƙasa a ida ba ka zo da wannan batu kuma in ce a'a. Kaga ba kyau mutum izo maka da alkhairi ka yi watsi da shi.
Gaskiya ne.
Tunda ba a san abin da ike tattare da wannan lamari ba. Duk mutumin da i buɗe baki ice iya ƙaunarka.
Na'am.
Wallahi tallahi ya ga mai maka komai a duniya.
Sarki malam.
Eh.
Gaskiya ne malam.
Ai shi da masoyi da maƙiyi ba a yin guzurin su.
To fa.
Eh.
Ka san wani abu guda ɗaya?
A'a.
Yarinyar nan fa ita fa a shirye take.
Haka ne.
A shirye take a yau ɗin nan kace a ɗaura auren nan zuwa gobe an gama ɗaurin aure.
To ni ɗan wani nake jira?
Yawwa.
A to ai kai ma ba wanda nake jira ɗin ai ni ma. Allah i ba mu riƙon ikon riƙe amana.
Amin.
Dan ka san ranka ya daɗe babu abu mai wahala kamar amana.
Allah sarki.
Wallahi To ai duka ɗan adam ma da ka sani a duniya.
tana da wahala. Na'am.
Wallahi bai cika ma mumuni cikakke ba sai wanda yake da riƙon amana.
Allahu akbar.
Kuma insha Allahu ta'ala ne maka alƙawari in Allah ya yarda.
Na'am.
Ba zan ba ku kunya ba.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Na gode wallahi.
Insha Allah.
To ni zan koma.
To ba komai ranka ya daɗe. Na gode. Babu komai. Allah isaka.
Amin.
Da Allah a tafi da wa'annan abubuwan.
Kai malam.
Wallahi ba komai. Bari in raka ka.
Kai madalla.
Ai ba komai.
Kai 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 kai.
Ai ita rayuwa da kake ganin ta.
Na'am.
Da kake ganin rayuwa.
Eh.
Me isa kaga ana shan wahala a duniya?
Ba amana.
Barin Allah ne.
Barin Allah wannan.
Wallahi tallahi. Duk yasa kaga ana ta shiga cikin wani hali.
Allahu akbar.
To an bar Allah.
Kai.
Haba.
Malam alhamdulillah.
Yawa, eh.
Eh, na ji daɗi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna Malam. Malam.
Wace ce ne?
Malam akwai matsala.
Me ya faru?
An samu matsala malam.
Me ya faru?
Akwai matsala malam. Nawa wani magana.
Wane ne wani?
Gashi.
Kai kai kai. Yawwa alhamdulillah. Kai.
Rabu na. Malam ban san ka ba ya sai Rabu raina.
Ya. Ba islamiyya nake koyarwa ba kai yaro ni ba ya sayyadi ba ne. Yarinya. Ai aiki yayi kyau.
Aiki bai yi ba malam ba shi ba ne.
Me ya faru?
Rabu raina. Inna lillahi.
Ba shi ba ne ba.
Ba shi ba ne.
Ai na kika samu wannan din?
A hanya muka haɗu.
To me ita kika kai mai magana?
Masifa shi ce ta sa.
Malam ni ba ruwanka da Allah ka rabu raina.
Ban gane rabin ranka ba.
Girman Allah malam ka rabu wayo Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai kin ji matsalar da nake gaya miki, sai da nace kanki kula kowa sai wanda kike so, kika tashi kika zo kin ga danyen yaro a hanya kika zo kika yi mai magana.
La ilaha. Rabu na. Wayo Malam, dan Allah ba ruwanka.
Ban gane ba.
Haka salon soyayyar mu take, dan Allah dan annabi ba ruwanka. Rabu na.
Kai! Kai!
Ina san da nake mata ne har cikin zuci, wallahi ba na son babu ma sama da irin san da nake mata.
Kace?
Rabu na dan Allah. Hakan ne na da yayi duk yan uwa, rabu na. La ilaha illa.
Ba ni bace.
Ke ce wallahi.
Malam, ko kwantar da dafa in ne a yi.
Wani irin namiji ne kai? Zan cije ka wallahi. Ke? Menene?
Wayo Allah.
Menene?
Jin da nake anan dina.
A to zauna.
Wayo Allah.
Zauna yaro.
Kice kina
Zauna na ce.
To za ta ce sana Za ta ce tana so.
Eh, za ta ce. Za ta ce zauna.
Wayo Allah na. Wayo Allah.
Yaro, duk ka riga ka firgita min guri, duk ka firgice min, ka yayyaga min tabar mata. Menene? Menene kai yaro?
Soyayya musiba ce. Rabu na.
Yaro.
Allah ya saka shi irin sannan kai.
Menene?
Insha Allah kai ma sai irin sannan ya kama ka.
Kamar yaya? Wallahi ba abin da zan waso. Da
Ni ka ce ta kula ni dan Allah.
Me?
Rabu raina.
Fata kake in yi irin wannan san? In addini na zan so kama fiye da haka ma ni.
Insha Allah sai kai ma ka.
Insha Allah kai ma.
Malam, ka masa yayyafe.
Abin da nake so da ke, ki tashi ki je.
A Rabu raina.
Za. Yaro, yaro, wannan yaro ba za ka ga daidai ba. Aka tattaka ni duka firgice mun guri. Da. Hai lai. Yaro! Mana! Hayya mana! Hayya mana! Kun tsaya kun yi daidai da ku a tsaye, ku zauna mana mu yi magana da ku.
Ani ba zama ne ya kani ba. Ka san kuma abin da ya kamu. Kan hakkinmu ne.
Ku zauna mana, na san ka aikun ku, don ku zauna. Ku zauna da Allah, ku zauna.
Mutum bakin ta mutum.
Ku zauna.
Wallahi ku ba ku gaji arziki ba duk inda kuka fito, wallahi tallahi. Wa'annan duk inda suka fito Allah ba su gaji arziki ba, barista. In ba haka ba a rayuwar duniya kun san yanzu matsayin da Allah i kai ni? Shi yasa ake so har kullum idan kuna tare da kai da mutum ba ka rufe masa idanu, ba ka nuna masa tsiya da rashin mutunci, saboda gobe baka san ranar da zai maka ba.
To tsaya malam, tsaya, tsaya. Mu mun gaji arziki, kai ne ba gaji arziki ba, har mun muka aiki na kuɗin mu da yace kai ba mutumin kirki ba ne, ba ka da arzikin da zaka biya mu, sai bin ka muke yi kaman kyauta zaka ba mu. Mu kuma mun fi ƙarfin ka mu zo nan gurin ka wallahi mu nemi kyauta, hakkin mu ne zaka ba mu. In kuma ka ƙi dama na gaya ma zan ɗauki mataki ni akai.
Ka san yadda kake kuwa?
A gidan malam nake.
Ka san wa kake wa magana?
Ni
Kan wannan kuɗin da za ka zo ka daga gaya wa mutane magana?
Barista, barista, ƙyale su, ƙyale su. Kai, ƙyale su. Angulin wa kake, angulin tsiya ko me?
Angulin kiyama nake.
To abin da nake so da kai, abin da yasa na ce ka zo ma nan din. Wallahi na shirya muku. Kuma daga ₦1 zuwa miliyan 100 wallahi dan kuɗin kuma wani abu ne. Barista, su gaya maka kuɗin su nawa ne. Ka rubuta kuɗin su ranar Litinin ku zo banki da misalin ƙarfe 9 kowa izo i karɓi kuɗinsa. Shi yasa ba a son rena mutum, wanda ka rena gobe kuma sai ya taimake ka. Rubuta sunayensu su faɗi adadin kuɗinsu.
Ai malam Allah da Saboda kai ma zan koma aikin gidan rediyo. Dan in dinga yaɗa ka a duniyan ma ni.
Malam, me sunanka da Allah?
Ɗan zaki.
Ɗan zaki ai ba suna bane. Sunan dabba ne. Haka aka raɗa maka sanda aka yi maka suna?
To Abubakar.
Yawwa, Abubakar wa?
Sani.
Abubakar Sani. A wace unguwa kake zaune?
Dala.
Me sunan?
Sunana Isweto Ungulu.
Ispeto ne kai Ungulu kuma? To Ungulu ai sunan dabba ne. Ispeto kuma kai ba Ispeto bane. Ungulu ba suna bane.
To sunana Idris Adamu Inuwa Dutse.
Sa masa hakan ɗin. Nawa ne kuɗin ku?
645,000 ne.
Kai ka sa musu miliyan 1, barista.
A'a, bar mu ma iya namu kawai.
A nuna muku harkar arziki, sa musu miliyan. Sa musu miliyan.
A wace unguwa kake zaune?
A gidan sarki nake.
Gidan sarki ai ba unguwa bane.
Unguwa ce mana, ranka daɗe.
Sunan unguwar ku za ka gaya mu.
To, Ƙofar Kudu.
Kuma ƙofar gabar ne ka samar.
A'a.
Nawa kuke bi ne?
Ga na gaya ma.
Nawa kake bi?
Miliyan 1 ne, an ba mu 50,000.
Saura 950,000.
To.
Ka sa musu miliyan 1.5 kai.
Ba ma so, a bar mu iya kuɗin mu kawai. A bar mu iya kuɗin mu.
Barista, ba ma na son in yi doguwar magana da su.
Kai ka rubuta sunan, ina da magana. Allah taimake ka. Ka san ita shari'a saɓanin hankali. Idan yaushe za mu zo mu karɓi kuɗin mu, kuma a wani banki, kuma ƙarfe nawa za mu zo?
Barista, ka gaya musu ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe mu haɗu da su a bankin nan na Tarauni.
To da Allah kuna ji ko?
Muna jin ka, barista.
Kamar yadda malam ya faɗa, mu haɗu da ku a banki ranar Litinin in Allah ya kai mu. Amma ba magana ta da jijiyar wuya ba ce.
Sai ku tashi ku je ran mandan, sai ku zo ku ga in ba a baku kuɗin naku ba, duk abin da za ku yi sai ku yi.
To shikenan, Allah kai mu wanda. Ba dai ƙarfe 9 aka ce ba? To ai kenan mu
Ai duk abin da ka samu ba zai maka albarka ba.
Kai ma ai ko rana ma ba zai ma ba bari albarkar.
Banza ɗan iska.
Kai. Ka fa kiyaye abin da Ka fa kiyaye fa.
Kaga.
Allah taimake ka, ai ita shari'a ai a hannu take.
Ai ba hauka bace shari'a.
Eh, kuma ni ma kuma kuɗi na ba hauka bane, zan zuwan aiki. Allah taimake ka.
Ku je. Ku je.
In ya muri ma da isa ce aikin bansa ma, aikin gofi kawai bansa kawai.
Wannan dama da ganin sa yayi kama da ungulu.
Barista.
Ƙarshenta ma ɓarawo ne.
Barista, duk mutumin da Allah ya rufa wa asiri ba wanda ya isa itona masa, wallahi haka za a ganna a ƙyale ni.
Malam, kwantar da hankalinka. Ai in dai muna tare.
Ba dai kuɗi sun riga sun zo ba.
Ba abin da zai ɗaga ma hankali.
Idan rana ta fito tafin hannu, idan zai iya kare ta to ya kare ta mana.
Allah gafarta malam.
Barista.
Abin da yasa muka yi kiranka saboda kuɗaɗenku da suke hannun malam.
Haka ne.
Shi yasa muka kira ka domin mu ɗauki wasu 'yan bayanai. Idan Allah ya kai mu ranar Monday, ku zo ku same mu a bankin Tarauni domin ku karɓi kuɗaɗenku.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi ne dalilin da yasa aka kira ka.
So,
Yanzu ina so ka bani ɗan wasu bayanai kaɗan.
To.
Rubuta, domin ba kuɗaɗenku ne kaɗai suke hannunsa ba. Akwai kuɗaɗen mutane daban-daban daban-daban wanda duk wannan ranar gaba ɗaya za mu handin over da kowa.
Masha Allah.
Yawwa, shi ne abin da nake so yanzu.
Mala ya taka kulli kenan.
To ai ka san lamarin Allah shi babu.
To.
Yanzu me sunan malamin ne?
Sunana Muhammadu Sani.
Wace unguwa kake zaune?
Ina unguwar Tudu.
Tudu wanne kenan?
Tudu nan bayan wajen makarantar boko. Ta tsaya da ƙafarka.
Adadin abin da kuka sa a hannun malam nawa ne?
To kuɗin da yake kashi-kashi ne. Amma aƙalla jimillar kuɗin nan zai kai wajen naira 6,850,000.
Shi ne tabbaci?
Ƙwarai kuwa.
Dan magana shari'a babu magana kila wa ƙala.
A'a.
Shi ne abin da ka tabbata?
Barista, ai duk abin da na yi ina rubutawa.
Barista, idan ma sun fi haka ya gaya ma ka rubuta mana. In ma 10 ne kai ka ƙara masa ma, barista.
To yanzu 10 aka rubuta kenan.
10 aka rubuta, ai abin da ya ce shi za a.
To alhamdulillah malam, ina godiya.
Gaskiya muke da godiya, ko in ce ni ke da godiya da aka yi min.
Ba na buƙatar ka gode min, ba na buƙatar ka gode min, kuma ba na buƙatar ka yi wata doguwar magana da ni. Tunda ai da so kuka ku tona min asiri ko? Nan ka zo ka riƙa magana za ka kai ni ƙara. Ai da kun sani ihu kuka kai ni. Shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ko ya ka ga mutum in ma wani ba daidai yake ba, in ma me yake, ba a shiga tsakanin bawa da Allah.
Malam, ai sai dai ka yi haƙuri malam, ni naka ne malam.
Idan ban haƙura ba me za a yi? Magana ce kuke ta kuɗi.
Ba ku san baiwar da Allah yi min ba, ba ku san arzikin da Allah ya min ba, ba ku san sutura ba, ba ku san tsakanin bawa da Allah ba. Ko ai da so kuka ku tona min asiri, ba nan ka zo ba kuke taimun tashin tashina, eh, kuke taimun fito na fito maka ɗin bigindir. A nan nan kuka zo fa kuka yi min tsiye. Kuma ni da kaina na ga ya kamata in kirawo ku don ka san kuɗin ka ba abin da za su tsina namun.
Gaskiya ne malam, na ga shi.
Ni zuciyata har yanzu bata kare ba. Har yanzu zuciyata bata mutu tafiya wani abu neman wani abu gun wani ba.
Ya haƙuri.
Allah kaɗai a gurinsa nake nema.
Na ga haka ma.
Akramakallahu.
Barista.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri wannan abu.
In ya rubuta ya zo ya karɓi kuɗinsa da safe ƙarfe 9.
Allah gafarta mana, Allah ya kai mu ranar.
Amin amin.
Eh, in Allah ya kai mu sai mu haɗa bankin Tarauni.
Eh.
Da kai da ɗan uwanka sai ku.
Eh, ko baya nan ma ni zan zo.
Kuma ka gaya wa honorable aniyarsa ta bi shi. Aniyarsa ta bi shi.
Malam ayi haƙuri.
In Allah ya yarda ba mai ganin bayana.
Kada ya yanke zumunci malam.
Wallahi mai ganin bayana sai dai idan na juya.
Malam Allah ya ban mu da zumunci.
Yau ake ta mun kulle kulle, yau ake mun bita da kulli, yau ake ta bina da sharri. An daɗe fa ana yin ruwa fa ƙasa tana tsotsa. Ko? Kuma sara da sassaƙa baya hana gamji tofo. Shi kuma mutunci madara ne idan ya zube baya ebuwa. Kafin Allah ne ni. Da Allah na dogara. Ba yadda za a yi da ni. In Allah ya yarda. Kuma wallahi tallahi in baka sani ba yau in gaya maka. Mahaifana wallahi lafiya kalau muka rabu da su. Wallahi. In kuma kana tantama ka je ƙofar Mazugal, nan ne mahaifa ta, ka tambayi gidanmu.
Malam ba
Kana zuwa daga ƙofar Mazugal wallahi ka tambayi gidanmu za a nuna ma. Kuma ka bi ta ƙarƙashin ƙasa ka ce ni da mahaifana yaya muka yi. Wannan na baka assignment ta bature. Lafiya kalau muka rabu suna samun albarka. Kuma haka baya na neman Allah ya yarda sai ta kyau. Makiya Allah wanda ba sa ƙaunar Allah.
Ba komai. Malam aina wani.
Makiya Allah wanda ba sa jin tsoron Allah, ba sa ƙaunar wani ya ci gaba, ba sa son wani asirinsa irfu. Kulli yau in dai ka taso za ka ɗaga kai sama, wai sai a haka, wai sai an daƙile ka. Kuma sun san wannan ai na Allah ne, har suke na Allah ne, har suke na Allah ne.
Na bar ku lafiya malam.
Malam shikenan.
Ba ku.
Sauka lafiya.
Kar ka ban mu lafiya.
Allah ya ƙara zumunci malam.
Da kai zan Allah kar ya ƙara min zumunci da kai. Zumunci dai da ku wallahi ba na buƙatar Allah ya ban mu zumunci da ni da ku. Ai muna nan kai bayan ma hakan din ma fa, a hakan din ma fa ina da iyayen gida.
Malamin mata.
Wanda ba kama suna suna Abuja. Wanda ko alheri suka yi ma ba sa so a faɗa. Tun daga sama haƙar ina da hanya. In ba don haka ba ai da tuni an mun haka. Ana yi min dariya. Ba a fidda mutane suka iya sai in masifa ta samu ɗan uwansu sai su yi dariya. Ai ta da in an ganka kuma a riƙa ne na gajiya na gajiya. Al'umman mu ba abin da suka iya wallahi barista sai jaje. Shi yasa aka ban mu a baya. Kullum mu ne koma baya al'umman mu. Ina gajiya ba gajiya, ya ruwa, ya iska, ya damuna. Ai an ce jiya katangar Idris ta balle ko haka dai muka iya. Ba shi yasa muke shan wahala ba.